Alaikum. A raddi zuwa ga Malam Abu Abdurrahman Habibu Ahmad Jibril, wanda yake Algusawi, wanda yake daga garin Zamfara, Gusau kenan. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi bayani lokacin da muka samu waɗannan littattafai guda uku, na farko shine Tambihu Ulil Albabi ala 555 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad Tijani wa atba'ihi, ma'ana faɗakar da masu hankali a bisa 555 daga cikin aƙidu na Maulana Shehu Ahmad Tijani a wurinsu. Sun ya buga wannan littafi, wai aƙidu ne gurɓatattu a wurin shi. Littafi na farko kenan. Wannan littattafai, abin da yasa kuka ji ni shiru kwana biyu, saboda bai yiwuwa ka yi magana akan mutum ko akan littafin shi bakan karanta littattafan nashi ba. Zamana da ne kwana biyu, waɗannan littattafai guda uku, ga na farko, sai da na karance su dukkan su min gilafin ila gilaf. Yanzu babu wani abu da ke cikin littattafan nan guda uku nashi, da wannan da wannan, wallahi azim, wanda ban karanta ba kuma wanda ban sani ba. Yanzu waɗannan littattafan ƙwara uku dukkan su na karanta su min gilafin ila gilaf, ma'ana daga takaddan farko zuwa takaddan ƙarshe. Duk abin da ke cikin littattafan nan na karanta, na gani, kuma na san shi. Yanzu ba wata magana da zai a cikin littafin nan wanda ban karanta ba, wanda ban san me ya rubuta a ciki ba. Sannan littafi na biyu shine Saba'una Riwaya min Marwiyati Ahmad Tijani al-Makazuba, ma'ana ruwayoyi 70 daga cikin ruwayoyin Shehu Tijjani wanda ya rawaito na ƙarya, wai na ƙarya a bakin shi. Wai a wani a ganin shi Shehu Tijjani ya rawaito maganganu daga manzon Allah, kuma maganganun na ƙarya. Littafi na biyu kenan. Sai littafi na uku gashi, shine Tambihu Ulul Albab ala 555 qawla min aqaid Abil Ahmad At-Tijani wa atba'ihi. Wannan shine na farko, wannan shine na biyunsa cikin abin da ya bayyana gare ni. To abubuwan da ke cikin wannan aka tankaɗo, aka zo aka ƙara su a cikin wannan. An fahimta ko? Aka ƙara ma abin faɗi, aka ƙara faɗaɗa littafin. An fahimta ko? Idan ma ka ga akwai waɗansu abubuwa waɗanda babu a cikin nan, to ‘yan kaɗan ne misali. To alhamdulillahi, wannan bawan Allah zan sanya muku bidiyon shi ku ji. Bari zan sanya bidiyon shi ku ji.
Misalin ya ce a yi sallah, ko ya ce a yi azumi, ko ya ce ka karanta Qur'ani, ko ya faɗi wasu abubuwa na daban. Kaga wannan tarifu minhu, wannan abu ne wanda yake shari'a ta yarda da shi. Dama annabi ya sifanta su, waɗannan abubuwa guda biyu shi a tare da su. To babban illar da ke ga 'yan Tijjaniya, domin su halakar da mutane, sai su ɗauki wannan gaba na abubuwan da aka sani ga Tijjani. Misalin ya ce ga ɗariƙa, sharaɗin ɗariƙa sai ka yi ma uwaye ɗa'a, sai ka yi kaza, ya kawo wasu abubuwa da wasu abubuwa can na daban wanda yake abubuwa ne wanda yake shari'a ta zo da su. Sai su rinka ɗaukar waɗannan abubuwan suna tallar Tijjani, ci cewa na ƙwarai ne. A ga alhali ko annabi sallallahu alaihi wasallam bayani da ya riga hadisi akan waɗanda za su zo ƙarshen zamani su halakar da mutane, cewa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuwa ta zo mu mutum yana riƙe da tutturen icce ya yi masa alkhairi bisa ga ainihin wato ya bi ɗaya daga cikin su. Kaga abubuwa guda biyu manzo Allah ya ambata dangane da su. Akwai abubuwa na alkhairi waɗanda shari'a
Alhamdulillah yan uwa, wannan shine mawallafin wannan littattafai ƙwara uku wanda ake kira Habibu Ahmad Jibril, wanda asalin shi ɗan Zamfara ne, ma'ana ɗan Gusau. To Habibu Ahmad Jibril, kamar yadda kai littafi na rubutu kai, ina yin rubutu nima, kamar yadda na sake bangon littafi na kwanaki a social media a raddi wa wannan littafin da kuma raddi wa wannan littafin Saba'una Riwaya, kamun in zo kan Tambihu Ulul Albab ala kamsi mi'atin. Habibu Jibril, zan maka raddi na ilimi, raddi na ilimi ilmiyan, kuma duk abubuwan da kake faɗa akan Shehu Tijjani wanda kai a fahimtanka kana ganin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, to zan tabbatar ma da malamanka a cikin littattafansu sun hana ka ɗauki maganan sufi, sun hana ka ɗauki maganan sufi ka fassara ta da ra'ayinka. Yanzu wannan abubuwan da kai a cikin littattafan nan, a wurin malaminka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wallahi kai laifi, ba ƙaramin laifi kai ba. Kuma da ka san maganganun malamanka, da baka zo ka yi irin wannan littattafan ba. Kamata ya kamun kai duk abin da ka sanya a cikin nan da ka ɗauko cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya Da ka ɗauko cikin Jawahirul Rasail, da ka ɗauko cikin ainihin Jawahirul Ma'ani, duk abubuwan da ka ɗauko ka haɗa wannan littafan, kamata ya duk abin da ka ɗauko ka samu shehun ɗariƙa wanda Shehu Ibrahim ke cewa watlum murabbiyan kabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha. Ka neman murabbi, shehun ɗariƙa, ka tambaye shi me kuke nufi da waɗannan abubuwan. Idan ka tambaye shehun ɗariƙa wanda ya san abin da yake yi, ya kasa gaya maka abin da ake nufi da maganganun Shehu Tijjani, to daga nan sai ka je ka rubuta littafi ka faɗa abin da za ka faɗa. Amma a ƙa'ida ta ilimi, Malam Ahmad, ka yi laifi. A ƙa'ida ilmiyan ka yi laifi. Ina kira ga 'yan uwana Tijjanawa, wannan nukuɗa da zan karanta yanzu, dukkan mu 'yan uwana masu karatu a social media, dan Allah kowa ya kiyaye wannan nukuɗan, ya zama tana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu rinƙa yawan karantawa a social media, muna ganar da al'umma, domin wannan bawan Allah ya zo da littafin nan nasa wanda yake cike da ƙarya, yake cike da jahilci, yake cike da ainihin rashin sani, yana ɓatar da al'umma, yana ma Shehu Tijjani ƙarya. To ina so ƴan uwana na social media, almajirai Tijjanawa, dan Allah wannan nukuda da zan karanta a cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ku riƙe wannan nukudan ta zaman muku, kowa ya haddace ta akan shi, kuma ya zama kuna yaɗa ta, kuma ya zama kuna sanar da al'umma, kuna wayan ma da al'umma kai akan wannan nukudar. Da wannan ne za mu tsamo ɗimbin al'umman da aka yi ƙoƙarin hallakawa da wannan littafin, wanda ba abin da ke cikin littafin nan wallahi sai ƙarya wa Shehu Tijjani, sai kuma jahilci, sai kuma rashin sanin abin da Shehu Tijjani yake nufi. Ina so dan Allah, masoya manzan Allah, kaman ɗan uwa Honorable Jagaban Gora, kana ɗaya daga cikin al'umma masu yaɗa karatuttuka a social media. To daidai inda za mu karanta, ka tabbata ka yanke shi. Aƙalla kullum ka rinƙa reposting. Muna so ƴan uwanmu Tijjanawa da sauran masu yanke karatuttukan mu, ku yanke wannan wurin da zan karanta yanzu, musamman Tijjanawa, a rinƙa yawan karantawa, domin da shi za a wayan ma da kai al'umma irin gurɓatattun ƙaryar da ake mashawar a cikin littattafan nan. Wallahi al'azim za a dawo da mutane zuwa ga ainihin hayyacinsu. Ka duba cikin Madarijus Salikina Baina Manazil Iyaka na Abudu wa Iyaka Nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, mujalladi na biyu, mujalladi na biyu irin nawa. Idan ka duba cikin Manzilatul Infisal, a ƙa'ida ta ilimin tasawuf akwai abu da ake cewa infisal. A ƙarƙashin lissukuri salasu alamatin, as-sukur ma'ana maye, ka shiga cikin maye, ka narke har ma ka rinka faɗan waɗansu kalamai wanda a zahiri kamar sun fita daga cikin maganganu na shari'a, yana da alamomi guda uku. Dan Allah ka duba tun daga farkon babun, za ka zo Manzilatul Infisal. Idan ka zo Manzilatul Infisal irin nawa, shafi na 469 daidai, za ka ga wannan maganan abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa cewa lallai maganganun sufaye irin wa'innan malaman masu ɗauka su je suna yaɗawa ba tare da sani ba sun saba ma ka'idar ilimi. Ahmad Jibril Gusau, wallahi al'azimu ka saba ma ka'idar malaminka. Ina manya-manyan Wahabiyawa, kun saba ma ka'idar malaminku. Muna karanta wa fi kalami ali tasawufi, kun zo kuna ta a ina take, gashi nan mun fitar muku da su a cikin littattafanku. To yanzu ga sabuwa ma ni mai baruta na ƙara fito muku, wanda wallahi wannan abin da zan karanta ya saba ma ka'idar ilimi. Wannan abin da zan karanta ya saba ma ka'idar ku ya ku Wahabiyawa, kuma ya tabbatar da ba ku karatun littattafan malamanku. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ce fa'alam, ka sani, anna fi lisanil qaumi, lallai a cikin halcan mutane, minal isti'arati, suna da abubuwan da ake cewa isti'ara. Abu ne wanda za su aro shi, abu ne wanda za su yi magana da shi wanda kai ba dole ba ne ka fahimta. An fahimta ko? Wa idlaqil ami, zaka ji an sake magana, wannan maganan tana nufin gama gari ne, tana nufin zaka ji ta kawai kamar iyakan ma'ananta kenan. Amma wa iradatul khasi, amma akwai abin da take nufi a keɓe. Idan an sake ta zaka ce ba ta da wata ma'ana sai wannan ma'anan. Kamar yadda ku kai Ahmad Jibril, kai Ahmad Jibril, ina ɗaga maka ƙafa saboda furfuranka, ihtarimu shaiba, ku girmama furfura, shi yasa nake maka raddi na ilimi. Duk da a cikin littafin ka ka ci mutuncin Shehu Tijjani, ka zazzagi Shehu Tijjani, ka ce wa Shehu Tijjani maƙaryaci, ka faɗa munanan magana, to amma ni zan girmama furfurarka, zan maka raddi na ilimi. Allah ya sa haka kuma ya amfane ka.
Sai ce wa iradatul khasi, magana ce in ka ji ta za ka ga irin ba ta da wata ma'ana sai wannan fuskan da farko, amma akwai abin da ake nufi da wannan maganan a keɓance. Sai ce wa itlaqil lafazi, za ka ji wurin sakin lafazin an sake shi ne sakaka, an furta shi ne kamar wannan maganan lafazin abin da yake nufi kenan. Wa iradati isharatihi duna haqiqati ma'anahu, amma idan aka zo wajen manufan abin da yake nuni ba ma'anarsa kenan ba. Idan ka zo wajen malaman sufaye wannan maganan wa iradatu isharati duna haqiqati ma'anahu, amma wajen malaman sufaye ba shine ma'anarsa ba. Ku za ku karanta larabcin kawai, gashi inji malamin ku ba Ibn al-Qayyim al-Jawziya, a wurin ku za ku karanta ku ce abu kaza ne, amma a wurin sufaye su ba haka suke nufi ba. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ma laysa fi lisani ahadin min ad-dawa'if ghayruhum, wanda irin wannan maganan ba za ka same shi a wurin kowa ba, a wurin kowace jama'a ba, illa a wajen sufaye. Ashe sufaye suna da wata magana wanda ko da ka ganta a rubuce ba za ka yanke mata hukuncin cewa ma'ananta kaza ba ne, sai ka je ka tambaye sufayen sun ce maka ga abin da muke nufi. In ji wa? In ji ɗalibin Ibn Taymiyya na mafi kusa da shi mai suna Ibn al-Qayyim al-Jawziya a wani littafi a Madarijus Salikina. Sai ya ce wali haza, saboda haka ne ya ƙuluna, zaka je sufaye suna cewa nahnu ashabu isharatin, mu ma'abota ishara ne, la ashabu ibaratin, mu ba ma'abota fassara ba ne. Kai fassara kawai ka iya, mu ku a cikin maganganunmu akwai abin da muke nuni da shi, akwai abin da muke nufi. Ina fata ana fahimta. Sai ya ce wal isharatu lana, mu ko da ka ga rubutunmu wallahi akwai abin da muke nufi, akwai abin da muke nuni da wannan rubutun. Wal ibaratu li gairina, a gani a fassara kawai da iyakan wannan ma'anan, su kuma na wahabiyawa ne, ba na sufaye ba ne. To shine abin da kuke yi ya kai Ahmad Jibril, ya kai Ahmad Jibril, shine abin da ku kuke yi kawai in kun ga rubutu na ku fassara, su kuma sufaye akwai abin da suke nufi. Gashi inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, sai ya ce wa qad yutliquna al-ibarata, haƙiƙa sukan yi sake faɗan wata ibara allati yutliqu al-mulhidu, wanda shi kuma mulhidi, ma'ana sufaye sukan yi wata magana, shi kuma mulhidi mai karkacewa ƙarya mai canza ma'ana irin wahabiyawa, shi kuma shi ma sai ka ji ya zo ya faɗa irin wannan ma'anan, ya faɗa irin wannan maganan, shi nashi karantawa, su kuma nasu yana nufin wani abu. Gashi in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wa yuriduna biha ma'anan, amma su sufaye idan ka ji sun yi wannan maganan, wa yuriduna biha ma'anan, suna nufin wata ma'ana ce mai amfani wanda in ka bibiya la fasada fihi, babu barna a cikin wannan maganan, maganan haka take. Shi kuma mulhidi in ya zo karanta ta zai kawai dan ya ɓata sufaye, shine abin da wahabiya suke yi wallahi wallahi. Amma dukkan maganganun Shehu Tijjani, duk Jawahirul Ma'ani, in dai ba abubuwan da aka jingina mai na ƙarya ba, babu abin da ya saba ma Alqur'ani, ba abin da ya saba ma hadisi. Daman Shehu Tijjani yana cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, ni Tijjani in kun ji na faɗa abu ku auna shi da ma'aunin shari'a. Wa in wafaqa fa amalu bihi, wa in kalafa fatrukuhu. A wata riwaya, in ya dace da Qur'ani ku yi aiki da shi, in ya saba ku bar shi. An fahimta ko? To ko da ka zo ta magana tambaya ya kamata ku rinka yi, me ake nufi da wannan abubuwan? An fahimta ko? Me ake nufi da su? To shine fa sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya kara masa rahama, muna neman masa rahama, Allah ya kara masa rahama, muna neman masa rahama. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wasara haza sababan li fitnati da'ifataini, wannan sai ya zama ainihin fitina, sai ya zama fitina ga ainihin ɓangarori guda biyu. Da'ifatun, wasu ɓangarori, ta'allaqu alaihim bi zahiri ibaratihim, sun rataye ne akan sufaye da ainihin mabayyanin ibararsu. Sun rataye ne irin su wahabiya wannan, ku kun rataye ne a zahirin abin da kuka gani a rubuce, shi kuke mana hukunci da shi, shi kuke ma sufaye hukunci da shi. In ji wa? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Fa badda uhum, daga nan sai suka kama cewa sufaye yan bid'a, wa dallaluhum, suka fara batar da su, suna ce musu batattu, kamar yadda shi wannan yake ce ma Shehu Tijjani batacce, saboda sun yi amfani da zahirin maganan ne. Wa yake wannan maganan? Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Sai yake cewa wa da'ifatun, akwai waɗansu ɓangaren jama'a kuma, nazaru ila maqasidihim, su kuma Idan sun ga maganganun sufaye ba sa cewa batattu ne, yan bid'a ne, sai sun duba me maganganun ke nufi. Kaga wannan shine adalci, sai sun duba me maganganun ke nufi, wa maghazahum, menene ma'anar maganar su tukunna kamun su yanke hukunci. Sai ce fasawwabu tilkal ibarati, da haka ne su masu hankalin cikin su sai su ce wannan maganganun sufayen abu ne mai kyau, sai su kyautata wannan fassarar, sai wallahi mun yadda da wannan maganganun sufayen tunda ba wancan abin suke nufi ba, mun yadda. To abin da muke so ku ɗauka kenan ya kowa biyawa, shine abin da muke so ku ɗauka, amma kuke ma Shehu Tijjani ƙarya. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya sai yake cewa wa sahahu tilkal isharati, sai ga sun kyautata wannan nunin da sufaye suke, sai ga sun kyautata wannan nunin da sufaye suke. To ga magana mafi daɗi, ya ku Wahabiya, ku ji tsoron Allah. Ina su Alkanawi, ku ji tsoron Allah, ga maganar malamin ku. Dan Allah, idan abin da na faɗa baya cikin littafin ku, zo ku ƙaryata. Idan kuma wannan maganan tana da wata ma'ana bacin wannan, ku zo ku ce ba haka ake nufi ba. Ku ji tsoron Allah. Ina su Alkanawi, ina su Lawal Triumph, ina su mai gemu a makogoro, ina kuke? Ku zo dan Allah ku karanta wannan littafin malamin, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In har za ku yi aiki da wannan karantarwar malamin ku, wallahi ba za ku kafirta kowa a cikin ɗariƙa ba, ba za ku kafirta Shehu Tijjani ba, ba za ku kafirta Shehu Ibrahim ba, da za ku yi amfani da maganar malamin ku, malamin malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Eh, ina su Malam Anas, gashi a cikin littafin malamin ku. Shin ba kwa karatu ne, ko kuma kun sani ne kuna kau da kai? Tambaya nake, kun sani ne kuna kau da kai, ko kuma a'a ta'assubanci ne burin ku? Ina kake su wanda shi ko harfa baki ma bai gama iyawa ba, amma ka ji kana rantsewa akan maganganun Shehu Tijjani wai ya zo ya halakar da al'umma. A ina? Ta yaya dan firamare zai fahimci karatun profesa? Bai zauna a aji yayi karatu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ku je makaranta ku yi karatu. Gashi nan muna kama ku a social media. Kwana biyu na baku da yara ƙanana matasa suna ta yin daga-daga da ku a social media. Baƙi ba ku gama iyawa ba, ballantana a zo maganar lugha. To mu ji tsoron Allah. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa dalibul haqqi yaqbaluhu. Amma wannan abin da aka faɗa, duk mai neman gaskiya, duk ɗalibin da ke neman gaskiya, to zai ansa wannan maganar, zai yi aiki kuma da wannan maganar. Mimman kana, daga wurin wanda maganar ta kasance, kowaye. In ka ji an ce Shehu Tijjani ya faɗa abu kaza, to kai tambaya wa sufaye me ake nufi da abu kaza. Ko ka ji wani malami ya zo ce ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa, kuma shi baya cikin almajiran Shehu Tijjani, to kada ka yadda. Ka nemi wani malami ne ka ce da Allah mun ji Shehu Tijjani ya ce kaza, me haka yake nufi? Wannan shine abin da yake nuni. Wannan in kai haka ka zama ɗalibin ilimi. In ko baka yi haka ba, ka zama ɗalibin son zuciya. In ji wa? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Fa ɗalibul haqqi, ɗalibi wanda yake neman gaskiya, ya qabaluhu, in ya tambaye su bai suka ce ga abin da muke nufi, zai amsa. Mimman kana, daga kowaye hakan ya kasance. Wa yaruddu ma khalafahu, wa yaruddu ma khalafahu, zai dawo da abin da ya saba ma wannan. Alaman kana, abu sa kowaye ya faɗa. To muna kira gare ku yanku masu sauraron mu, duk abin da kuka ji Wahabiya suna faɗa, kada ku yadda, ku zo ku tambaye mu. Idan mun muku bayani kun gamsu, fa lillahi alhamdu wal minna, shine abin da muke nufi, amma ba abin da Wahabiyawa suke nufi ba. To ina fata ga dukkanin yan uwa masoya manzo Allah masu yi ƙoƙarin faɗakar da al'umma social media su itibari da wannan littafi da maganganun Ibn al-Qayyim al-Jawziya ta hanyar wayar da kan waɗanda ake ƙoƙarin haɗa su faɗa da waliyin Allah, jikan manzan Allah. Ko babu komai, Shehu Tijjani jikan manzan Allah ne, ko ka yadda ko baka yadda ba. Nasabar Shehu Tijjani ta tike ga Imam al-Hasan. Imam al-Hasan ɗin Sayyida Fadimatu Zahra, Sayyida Fadimatu Zahra yar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidina Rasulullah shugaban annabawa duk duniya, wanda ba dan shi ba da Allah bai halicci Annabi Adamu ba. To ƴan uwa, raddin mu kai tsaye zuwa ga shi Malam Habibu Ahmad. Wannan shimfiɗa ne kamar yadda na faɗa, kuma zan ba da dama, na sa namban waya za a yi kira, zan ba da dama. Ina so zan karanta abin da Malam Habibu Ahmad ya rubuta a cikin wannan littafi Saba'una Riwaya, kamar yadda ne alkawari, wanda insha Allahu Rabbi, kamar yadda za ku gani ana gabatar da karatun nan kowane lokaci a tashan Sarki Zaki, kuma za mu zo mu sanya a tashan Sarki Zaki duk abin da ya zo ya karanta a cikin Tambihu Ulul Albabi ko a cikin Saba'una Riwaya, ni kuma zan zo in warware shi, wallahi tallahi, har a cikin littattafan malaman su zan warware. Kuma yanzu maganar da ya rubuta Wacce idan ka duba cikin littafin ita ce ruwaya ta 15, shafi na 23 a cikin littafin Saba'una Ruwaya, ga abin da shi Malam Ahmad Habib Gusau Al-Gusawi ya rubuta. Ya ce ya ƙuli Ahmad Tijani, ya ce ar-ruwayatu salisa ashara al-makhzuba ala rasulillahi, wai riwaya ta 13 wacce take ta ƙarya, ƙaryar da aka yi wa manzon Allah, wai ƙarya. Wa yaqulu Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani yana faɗa wa akbarahu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari bi qaulihi, da faɗarsa. Shin wai ka yi magana da annabi, annabi ya baka labari ko wani abu ya zama abin ya zama an rubuta shi a cikin littafi? To ai kamun Shehu Tijani, Ibn Taymiyyah shine ya fara. Ibn Taymiyyah shine ya fara. Ibn Taymiyyah shi ma yana da ruwayoyi, ina nan ni ma ina rubuta littafi, yana da ruwayoyi, maganganu da suka yi tsakanin shi da manzo Allah, kuma an rubuta a cikin littafi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo shi a cikin Madarijus Salikin, ka duba zaka gani. Kana yushkilu alayhi halu man usalli alayhi al-janaza, hal huwa mu'minun aw munafiqun, fara'aytu Rasulallahi fi an-nawmi fayaqulu alliki du'a bi sharti aw ash-sharta ash-sharta ya Ahmad. Ruwayar Ibn Taymiyyah daga wurin manzon Allah, wannan tsakanin Ibn Taymiyyah ne aka yi wannan maganan, kuma aka rubuta mana a cikin littafi. Haba Wahabiyawa, me yasa kuke so ku rena mana wayo ne? Ibn Taymiyyah ya riga Shehu Tijjani zuwa da kusan shekara 700. Idan akwai ruwaya ta ƙarya, kamun Shehu Tijjani ya rawaito ruwaya ta ƙarya, Ibn Taymiyyah ya fara yin ruwaya ta ƙarya. Saboda ya ce duk sanda mutum ya mutu, a duk inda Ibn Taymiyyah yake aka ce mai shi zai mai sallah, to kamun ya mai sallah sai ya ga manzon Allah tukunna. Annabi ya faɗa wa Ibn Taymiyyah ya tambayi annabi, shin wannan mutumin da zan ma sallah mutumin kirki ne, ko wannan mutumin da zan ma sallah ba mutumin kirki ba ne? Sai annabi ya ce wa Ibn Taymiyyah mutumin kirki ne tukunna Ibn Taymiyyah yake mai sallah. Akai ga ma hadisi tsakanin annabi da Ibn Taymiyyah. Wani hadisi ne? Shine alliqid du'a bi sharɗi. Ya Ibn Taymiyyah, duk sanda zaka ma mamaci sallah ka ce Allahumma gafir lahu in kana mu'minan, Allah ka gafarta masa in shi mumini ne. Wallahi wannan ruwaya ce daga annabi zuwa Ibn Taymiyyah, babu wanda ya rawaito wannan sai Ibn Taymiyyah duk duniya. Ina kuka bar wannan ga a cikin littafin ku, amma ku rinka kangarewa kuna ɗauko maganganun waɗansu. To saboda haka Malam Ahmad Habib, idan har Shehu Tijjani ya kasance maƙaryaci, kamin ya ƙarya Ibn Taymiyyah ya riga shi yin ƙarya. Me yasa wannan ruwaya ta malamin ku ba ku fito kun ce kuskure ba ne kuma ƙarya ne, kuma yana nan a rubuta a cikin littattafan malaman ku? Idan muka tafi, Malam Ahmad ya kawo wannan magana, ya ce alaihi salatu wasalam bi izzati rabbi yawmal isnaini wa yawmal juma'a. Wai annabi ya gaya ma Shehu Tijjani da buwayar Ubangiji na ranar Litinin da ranar Juma'a, lam ufariquka fihima, ba zan taɓa rabuwa da kai a cikin wa'innan rana ba, min alfajiri ila gurubi. An fahimta ko? Min alfajiri ila gurubi, daga ainihin bullowar rana zuwa faɗuwar rana. An fahimta? Sannan ya ƙara kawowa ya ce wa min akazibihi, daga cikin ƙarya na Ahmad Tijani, na Shehu Ahmad Tijani, ya ce wai anna ala rasulillahi, abu manzon Allah a can a bakinsa, qauluhu wa anna man ra'ani, lalle duk wanda ya ganni ni wa Attijani, Shehu Tijani, fakat kawai gayatuhu yadkhulul jannata bila hisabin, kawai matuƙar wanda ya ga Shehu Tijani zai shiga aljanna babu hisabi, wala iqabin, babu uquba, wala yu'azzabu, ba za a masa azaba ba, wala madma alahu fi illiyina illa an yakuna mimman zakartuhu wa hum ahbabuna wa man ahsana ilaina wa man akaza anna dhikran fa innahu yastaqirruna fi illiyina ma'ana. Duk wanda ya gamu kuma kar wanda ya kwaɗayin kasancewa cikin illiyun sai wanda ya kasance yana ga cikin muka ambace shi, mimman zakartuhum wa hum ahbabuna, wanda muka ambace su kuma masoyanmu ne, da wanda ya kyautata zuwa gare mu, Wa man akaza anna zikiran, da wanda ya ansa zikiri a hannunmu, fa innahu yastaqirruna fi illiyina ma'ana, za su kasance a cikin illiyin, bayin nan da suke kusa da Allah, aljanna mafi ɗaukaka. Wa qad minan nabiyyu lana hadha bi wa'di sidiqin ko sadiqin, annabi ya mana alƙawari da wannan alƙawari na gaskiya, la kulfa lahu illa. To misali wannan ruwaya da ya ce wai Shehu Tijjani ya anso daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga Shehu Tijjani ba zai shiga wuta ba. To me ake nufi da wannan? Abin da ake nufi, duk wanda ya ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani musulmi ne, mumini, muhsini. Idan ka gan shi ka yadda da shi, jikan annabi ne, ya baka umarni kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai istighfari, to ina kai ina shiga aljanna, ina kai ina shiga wuta? Hadisi ne daga manzo Allah, man ata'ani da kal janna wa man asani faqad aba. Wanda ya yi min biyayya zai shiga aljanna, wanda ya ƙi ni kuma shi ya ƙi shiga aljanna. To idan ka haɗu da Shehu Tijjani, kaga Shehu Tijjani, ka aminta da shi, ka bi shi, ba abin da zai ɗaura ka illa akan hanyar bin Allah da bin manzon Allah. Bari kuma in tabbatar maka da cewa sanadiyar ganin wani ba ana nufin mujarradin gani kawai zai sa mutum ya shiga aljanna ba, a'a, gani da biyayya. Shehu Tijjani kuma zai ɗaura ka akan hanyar bin Allah ne, shine abin da ake nufi. Amma bari in tabbatar maka a cikin littattafai waɗanda muka fitar, na fitar da hadisi a cikin littattafai mabambanta, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa halaftul yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya. Yace halaftu yaminan, Barhama ya ce wallahi na rantse rantsuwa, la yuhibbuni, ba mai so ba wanda zai so ni, siwa as'adin, sai wanda yake ya dace a duniya, ya dace a lahira. Wal aksu, wanda ya zama kuma baya so na, wanda bai dace ba a duniya, bai dace a lahira ba, fi halin bugudiya, shi zaka samu yana kina. Matsiyacin duniya, matsiyacin lahira, shi zai zama makina, in ji Barhamu. Kuma haka ne, Shehu Ibrahim kaji da shi, ba abin da zai ɗaura ka illa hanyar Allah, illa bin manzon Allah. Sai ya ce wa inna khutudi, lallai rubutu na, sa'adatul lil anami, dacewa ne ga talakai. Me Shehu Ibrahim ya rubuta? Diwani ne, yaban Annabi Muhammadu ne. In kana karantin yaban Annabi Muhammad zaka ji daɗi, zaka so Annabi, kuma zaka shiga aljanna. Me Shehu Ibrahim ya rubuta? Tafsiratul anami ne. Ka je ka koyi karatu, ka yi ilimi, in kai ilimi zaka san Allah, zaka gane Allah, kuma zaka shiga aljanna. Me Shehu Ibrahim ya rubuta? Ga sunan littattafai da su Ruhul Adab ne. Idan ka karanta Ruhul Adab zaka san tauhidi, zaka kadaita Allah, zaka girmama kowa. La tahqiranna musliman, la tazkura aiba imra'in wal aibu minka qad yura. Kada ka wulaƙanta musulmi, kada ka ambaci aibin musulmi, sai a ga naka aibin. Ruhul Adab ne. Duk littattafan da Shehu Ibrahim ya rubuta littattafai ne da suke koyarwa zuwa sunnan manzon Allah kuma abu Allah, shine abin da ake nufi. Kaga rubutun Shehu, ka ba abin da rubutun Shehu ke koyarwa, soyayyar manzon Allah, bin Allah, bin manzon Allah, mai zai ka shiga aljanna? Ba za ka taɓa tsiya ba a duniya, a lahira ba za ka taɓa tsiya ba. Falan yashqa yawman, ba zai taɓa zama matsiyaci ba daidai da rana ɗaya. Marra'ani, wanda ya ganni ni Barhama, na ce mai yayi sallah, ya azumi, ya so manzon Allah kuma yayi, to ba zai taɓa tsiya baran alkiyama. Wa kaddiya haka wanda ya ga rubutuna, wanda ya ga menene rubutuna. To ga bayani daga wurin malamanmu. Badul mukalifina yunkiruna hazainil baitaini, wasu daga cikin mamunkirai sun saba ma, suna musun waɗannan baitoci. Wa yaquluna anna Aba Lahabin, suna cewa Abu Lahab wa Aba Jahal da Abu Jahal wa Rabi'a da Rabi'a wa ghayrahum, da wasunsu, min sanabin kuffar, daga cikin manya-manyan kafirai Makka na Makka, ra'awun nabiya, sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa dakalun nara, kuma sun shiga wuta. Aljawab, amsa, i'lam, ka sani, anna Aba Lahabin, lalle Abu Lahab, wa Aba Jahlin da Abu Jahl, wa Rabi'a da Rabi'a, wa amsalahum, da makamancinsu, min kuffari Quraishin, daga cikin kafiran Qurayshawa, lam yarau sayyidana Muhammadan nabi, ba su taba kallon manzon Allah a matsayin annabi ba, shi za suka shiga wuta. Bal ra'au Muhammad ibn Abdullahi yatima Makka, kawai sun gan shi ne Muhammad dan Abdullahi marayan Makka, shi yasa ba su shiga aljanna ba. Wa amma marra annabiya, amma wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da idanun ganin cewa annabi ne, kuma ya yarda da shi ko ya bi shi, kai aura a marra annabiya, ko ya ga wanda ya ga manzon Allah, aura a marra annabiya, ko ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah, yas'ud, wannan mutumin zai dace, wa yadkhulul jannata, zai shiga aljanna, ala dawi hadisin ladhi akhrajahu al-Hakim, a bisa hadisin da Imam al-Hakim ya fitar da shi fi Mustadrak, a cikin Mustadrak, Idan ka duba hadisi na 6994 zaka ga wannan hadisin. Wa Ibn Abi Asim, haka Ibn Abi Asim ya fitar da wannan hadisin, ya kai Malam Ahmad Jibril, fi kitabis sunan, fi kitabis sunna, a cikin littafin sunna, hadisi na 1473. In ka duba, Albani ya ingata wannan hadisi a cikin sahihatihi, a cikin sahiha nasa, silsilatu a hadisi sahiha. In ka duba za ga hadisi na 1200 da 1254, za ga hadisin da ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duba liman ra'ani, aljanna ta yi daɗi ga wanda ya ganni. Wa duba liman ra'a man ra'ani, aljanna ta yi daɗi da wanda ya ga wanda ya gani. Ko sayyidina Abubakar ka gani, aljanna ta yi daɗi gare ka. Wa liman ra'a man ra'ani, haka in kaga tabi'i ma zaka shiga aljanna. Wa man ra'ani, idan kaga tabi'u tabi'i na ma zaka shiga aljanna. Ga hadisi, wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga aljanna. Amma Tirmizi, amma Imamu Tirmizi, faqad akhrajahu fi sunanihi. Shi ma in ka duba sunan Tirmizi za ga wannan hadisi, hadisi na 1857 za ka gani. Haddasna Yahya ibn Habib ibn Arabi al-Basri akbarana anna Musa ibn Ibrahim bin Kathir al-Ansari qala sami'tu Dalhata, na ji Dalha bin Kharrash dan Kharrash ya kuli yana cewa sami'tu Jabir bin Abdullah, na ji Jabir dan Abdullah ya kuli yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tamassu naru musliman, wuta ba za ta shafa musulmin nan da ra'ani ya ganni ba, aw ra'a man ra'ani, ko ya ga wanda ya ganni. La tamassu naru musliman, wuta ba za ta shafa musulmi ba, ra'ani ya ganni, aw ra'a man ra'ani, ko ya ga wanda ya gani. In Shehu Tijjani ya ce wanda ya ganni ba zai shiga wuta ba, ma'ana wanda ya ganni kuma na ɗaura shi akan hanyar bin Allah ya bi ni, shine abin da muke nufi, shine abin da Shehu Tijjani yake nufi. An fahimta? Me yasa kai Malam Habibu Jibril baka yi bincike wajen malaman sufaye su gaya maka abin da ake nufi ba? Gashi na karanta maka maganan malamin ku a baya. Na san in kai aiki da wannan ba za ka ƙara ma Shehu Tijjani ƙarya ba. Qala Talha, Talha ya ce faqad ra'aytu Jabir bin Abdullah, ni na ga Jabir dan Abdullah. Wa qala Musa, Musa ya ce qad ra'aytu Talha, ni kuma na ga Talha. Wa qala Yahya, shi kuma Yahya ya ce wa qala li Musa, Musa ya gaya min qad ra'aytani, lalle ka ganni. Wa nahnu narjullah, to muna fata mu shiga aljanna tunda annabi ya ce wanda ya ga wane, wanda ya ga wane. Wa'annan sahabbai ne fa, wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, kuma dukkan su wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya hau wanda ya ga manzo Allah, sukan ɗaura junansu ne akan hanyar bin Allah. Shine abin da ake nufi, ya kai Habib Jibril, Habib Jibril. An gane ko? Kuma wannan hadisi ne ana kiran shi hadisin garib. Daga hanyar Musa bin Ibrahim al-Ansari aka samu wannan hadis, duk da Aliyu ya rawaito shi, Aliyu al-Madini wa gairu wahid min ahli al-hadisi an Musa hadha al-hadis. An rawaito wannan hadisin ba ta hanya ɗaya ba. Duk da ruwayar Tirmizi, Albani ya ma wannan, yayi wannan, yayi naƙadi, ya raurana wannan hadisi a cikin Aljami, hadisi na 6277, a kuma ya kyautata shi a cikin Hidayatin Ruwa, Hidayatin Ruwa, Hidayatin Ruwati, ya inga ya hassana shi. Wa riwayatul Dabarani, shi kuma haka nan a cikin riwayatul Dabarani fi Mu'jamil Awsat, a cikin Mu'jamil Awsat an samo shi ma kwatankwacin irin wannan: duba liman ra'a marra'a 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 marra'ani, aljanna ta tabbata ga wanda ya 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 gani. Allahu akbar! Aljanna ta tabbata ga wanda ya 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 gani. Aƙalla an ƙirga mutane sun kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Duk wanda ya ga manzon Allah ɗan aljanna ne. Amma me ake nufi wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah? Shehu Tijjani kuma ya ga manzon Allah. Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. In ba ku yadda ana ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to lallai malaman ku sun ce sun gani. Ibn Taymiyyah ma, Abdulhadi ya kawo a cikin Al'uqud Durriya gata, ya ce ba ma annabi ba, Da ake ta magana kan cewa ana ganin Allah ko abin da ya kama da haka, Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Abdul Hadi ya ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu, ya kai Ibn Taymiyyah kaga Allah, wa shata mabuban kaga Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. Saboda gashi a cikin littafin kuma kun ce ana ganin manzon Allah. Ibn Taymiyyah ma ya ga manzon Allah, kai ba ma manzon Allah ba, Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan, kaga samamme, ta'ala sifatu, wanda siffofinsa suka inganta. Saboda haka yan uwa, na buɗe layi ga wanda zai, mun ba da dama za a iya kira insha Allahu rabbi. Wannan lambar ta Zen insha Allahu rabbi ita ce muka ba da dama, duk wanda zai kira zai iya kira a gami da abin da za a gabatar na tahaddi ko na tambaya. Saboda haka ƙofa buɗe take insha Allahu rabbi, mun ba da dama. A namba ta a kira direct, a kira direct. Eh, za a iya kira direct, amma bari mu buɗe WhatsApp kuma. Za a iya kiranta direct, kuma za a kira wanda suke wajen Najeriya za su iya kira ta WhatsApp. Gashi mun buɗe data insha Allahu rabbi, za a iya kira direct kuma za a iya kira ta WhatsApp. Wannan namban Zen ɗin da kuke gani mun ba da dama, za ku iya kira. Assalamu alaikum. To gashi mun ɗauka kuma network yana nema ya riƙe abin nan ɗin. Matsalar network, sai ka sake kira. Ya shigo kuma ya yanke. An fahimta ko? Eh, za ku iya kira ta WhatsApp, sannan kuma za ku iya kira direct. An fahimta? Assalamu alaikum.
Sannan kuma za su iya kira.
Assalamu alaikum.
Ana alaikum salam.
Da wa muke magana?
Na magana da Awwal daga Lagos.
To Awwal daga Lagos, ka ji topic ɗin da muka tattauna?
Eh, na ji malam, ai yana bi sosai da sosai mako duka da malam zai karatu insha Allah in dai na gani a live in Allah ya zan tsaya in saurara.
To alhamdulillah.
Wato abun magana ta a cewa nan dama malam abin da muke so kenan a koda yaushe muke jira cewa duk lokacin da wannan mutane su hakka ƙarairayin su malam su zo su yi mana ƙarin bayani akai saboda ganin abubuwan da suka yi lalle mu da kanmu da abin da suka yi da sun yi mun san dama ƙarya ne kawai.
Ƙarya ce, ƙarya ce.
Saboda jiya lokacin da malam Habibu na karatu sai da na bari dama dai ban iya tsayawa ma ni in saurari karatu da na daidaici an kusa gamawa sai da aka fara kira sai na je na yi kira. Da na kira shi ne nake tambayo na ce to wai malam Allah ji tun da malam ya fara karatu yana ta hidi sai ya lissaho kaza ya lissaho kaza ya ce ai Shehu Tijjani ya yi aibu kaza ya yi aibu kaza. Sai na ce to malam yanzu abu ne shi Shehu Tijjani yana da ayyuka da ya na alheri ko gaba ɗaya da ayyukan da ya na sharri ne?
Na'am.
Sai aka ce ma eh akwai na alheri amma kuma akwai na sharri. Ce to ai malami abun gani na a nan in ana faɗan cewa wani yayi abun sharri kaza ai abun sharri kaza ai ya kamata a faɗi na alherin shi. Sai aka ce ma a'a ai nan an zo a hito an da yi ne na sharri saboda ana so a kaurace masa. Na ce to kenan malam ba gaskiya yake bi ba tunda ba zai hida abun da abun alheri da shi Tijjani ba sai dai na sharri yana so a kaurace masa. Na ce to ai idan mutum kaga mutum na akan bata malam ai ba da zage da kafirtawa zai saka mutum ya dawo kan hanya ba, ya kamata a mai bayanin abin da ke faruwa shi wannan nan kaza kaza ne sannan mutum ya gane gaskiya ba wai kawo kana kafirta shi ba shine hanyar da za ta sa mutum ya gane gaskiya ba.
Sosai sosai sosai.
Shine na ce to na ji malam na sai ya ce wai ai Shehu Tijjani an ce lokacin da ya zo magana shi ta ƙarshe wanda zai yi magana ne na a bashi ruwa yana jin shi zai sha ruwa sanda zai rasu. Sai ya ce wai ai duk wanda ya yi koma irin ta Shehu Tijjani kaza kaza ya mutu kafiri waye. Na ce to an ba ganin malam ne makoma Shehu Tijjani a wajen malam da ya ce kuma wai ai Allah ne Allah ne ya sani. Bayan kuma shi kuma ya ce duk wanda ya makoma irin wannan ya mutu kafiri.
Eh, kaga an samu tanakudi kenan.
Yawa ya ce to shi yanzu a ganin malam ne makoma Shehu Tijjani a gurin malam ya kuma aka ce Allah ne ya sani.
To malam, me kace sunanka?
Sunana Awwal daga Lagos.
Ka saurari karatun mutum daga farko?
Na saurara, kada na fara kallo na ga kamar minti 5 malam sannan da ya fara.
Yawwa, kaji na yi bayani akan ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa kuma na ɗaga wannan littafin Madarijus Salikin akai. In ka ji su biya yi magana ba abin da kai zaka ɗauka ka fassara da ra'ayinka ba ne, sai ka tambaye su bayan me ake nufi. Kuma yanzu na karanta hadisi.
Yawwa, kuma na karanta hadisi inda Annabi ya ce duba liman ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani, har mutum shida. Aljanna ta tabbata ga wanda ya ganni, ga wanda ya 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 ganni. To irin waɗannan maganganu da Shehu Tijjani yake ya samo isti'ara ce daga irin maganganu na manzon Allah. An samo irin wannan maganganu daga wurin manzon Allah. To sai a je a bincika me malamai suke nufi da wannan maganar. Kaga malamai za su gaya maka abin da ake nufi, wanda ya ga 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 manzon Allah, ya gan wanda ya ga manzon Allah, ya mai biyayya irin biyayya da manzon Allah ya koyar. To shi ma Shehu Tijjani haka yake nufi. An fahimta?
An fahimta. Shine na ce to ai shi malam, ai malam ba ma sai an kai ga sufa ba. Ni na yanzu malam ina karatun lafiya ne, kamar ni yanzu na san dai Malam Habibu yana jin turanci. To ni na san yanzu magana zan yi da turanci, wallahi Malam Habibu bai san me na faɗa ba, kuma shi na san yana jin turanci.
Na'am.
Ka ga ma'ana ba ma wai sufa ba, mu kanmu yanzu ni ina karatun lafiya malam, muna da yare na daban na kanmu wanda in ka zo asibiti in baka da mutum masaniya akan abu ko mutum turancin ka ba kai ta ka san me ake yi ba akai.
Sosai. Sosai, sosai, sosai. Ga ma rubutunku, ga ma rubutunku.
Shine to shine to ka gani malam
Duk turancin mutum aka rubuta mai bai sai gane me aka rubuta ba.
To ka gani malam, yanzu ya ga malam ina karatu ne na diploma ko mun da na kammala, to na san mutum in dai ba karatun lafiya gare ba ko professor ne shi ne ya rubuta lafiya ta gane me na rubuta ba.
Sosai kuwa, sosai.
To ne kuma su bayan malam a ce su da abin da suka yi za a masa shishigi a fasara abu yanda ake so, a zaɓo magana yanda ake so, da haka za a fasara ta.
To yanzu dai ga lamba mun sa, duk wani wanda yake ganin zai iya kare wannan maganar da muka tattauna akai ya bugo ya kare ta magani. A cikin sa.
Kuma malam da magana inda Ibnu Taymiyya ya ce ya ga Allah, da na so in ɗauko magana in yi magana sai aka yanke kira na kafin lokacin, ba a bari na gama magana ba sai aka yanke kira na.
Eh.
Da na so in tambaya in ce to wai wanda ya ce ya ga Allah ne hukuncin shi kuma, tunda wanda ya ce ya ga manzon Allah an ce ya yi ƙarya ya karatu, wanda ya ce ya ga Allah kuma ba.
Sosai. Shi ma manzon Allah ma an ce ya gani, saboda shi wa yake da suna Ibn Abdul Hadi ya kawo a cikin littafin Al-Uqud Durriya, ya ce wa ayanta mawjudan Ibn Taymiyyah kaga Allah gata. Bari in ɗauko Al-Uqud Durriya gata. Gata nan. Bari in duba shafi ma in gaya wa al'umma a duba inda aka ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah kuma ya ga manzon Allah. Eh, bari in buɗe. Ka san mu ba ma yin kwan mu sai da zakara ko?
Gaskiya ne malam.
Hujja ne, al'umma tana kallon mu, al'umma na kallon mu, duniya na kallon mu, ba ma yin kwan mu sai da zakara.
Ina kallo ni ma yanzu haka wai da nake kallon program ɗin ba da ita ne kiran ba.
Yawwa, to ga littafi ina buɗewa.
Eh, ina gani.
Gashi nan, idan ka duba shafi irin nawa zai zama shafi na 532. Aka ce wala hatlakal anwaru bil mashhadil lazi tadufu bihil arwahu fi raudi jannati. Kaga nan ma wala hatlakal anwaru, haske ya bayyana gare ka, bil mashhadi allazi, a wurin nan da tadufu bihil arwahu, rayuka suke kewayawa, fi raudi jannati, a cikin dausayin aljanna. Anan ma kaga hasin ba Ibnu Taymiyya aljanna. Kana ji na?
Ina ji malam, ina ji malam.
Sai aka ce wa ayanta mawjudan, kaga samamme. Waye samamme? Ta'alat sifatu, in baka gane shi ba, wanda siffofinsa suka ɗaukaka. Waye siffofinsa suka ɗaukaka?
Allah.
Allah. Wa shahatta mahabuban, sannan kaga abin so. Waye abin so? Shine Annabi Muhammadu. Bi ainil basirati, da idanu na basira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi gashi a cikin littafin su.
Ai malam, mutanen nan mun sani ba sa kan gaskiya, ba gaskiya bace a gaban su, kawai gaban su ne kawai neman kuɗin su ne a gaban su, ba wani abu mun sani.
Neman kuɗi ne a gaban. To ina ni yau mai ɓaro da na buɗe layi, idan akwai wani bawahabi da ya sai zo ya kare wannan karatu da nake wa, ko shi Malam Habibu in yana kallon mu a wannan lokaci zai iya kare wannan maganganun da na zo na yi a cikin littafinsa. Na ce abin da ya rubuta ƙarya ne, akwai hadisi na manzala da ya tabbatar da cewa lallai ana ganin duk wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzan Allah ɗan aljanna ne. Haka duk wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga Shehu Tijjani shi ma ɗan aljanna ne. In akwai wanda zai iya zuwa ya kautar da wannan maganan, ƙofa buɗe take, bismillah.
Ai jiya bayan ya malamin ya gama karatu sai yana tambaya, dan dai an yanke ni ba bari ya gama tambaya ta ba, da ya gama yana tallan littafi, ya zan yi tambaya akan wai to malam tallan littafi ma ya halatta wajen karatu mutum ya zo yana tallan ya buga littafi kaza, in mai so da mai nema kaza kaza kuɗi kaza kaza ne kuɗin shi?
A dama kuɗin neman kuɗin ne ya kawo shi. Bari in gaya maka, shi Malam Habibu Ahmad a Gusau ɗin ma a masallacin shi baka, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya zo yana karatu baka samun mutane da suka wuce mutum bakwai.
Abinda na so da ya tambaya kenan, na so ya tambaya ce to wai
Mutum bakwai ba a zama a gaban shi, a garin shi ma, a unguwar shi ma ba a yadda da ilimin shi ba, ba a yadda da hankalin shi ba ma. In yana karatu mutane watsewa suke a unguwar da yake, wallahi tallahi ba a zuwa saurari karatun shi. Wannan kuma in ƙarya na ya zo ya ƙaryata cewa ya hasko mana masallacin shi sanda yake karatu.
abin
Ba a gayyace shi wata muhadara ya tafi, a'a, masallacin da yake karatu tsakanin shi da Allah Idan yana wannan karatun ya hasko mana a masallacin a gani, ba sa wuce mutum uku, huɗu, biyar, sun yawa mutum bakwai. Kowa baya zama.
Abinda na so yin tambaya kenan, da aka gama karatu ana kallon littafi ana faɗa kuɗin shi da komai, da na so yin wannan tambayan ce to wai malam, a wajen karatu ma mutum ya halitta ya zo yana cewa na rubuta littafi, kuɗin shi kaza, kuɗin shi kaza, ko sai aka yanke ni ba a bari na gama.
Ai da ka san ita Izala Wahabiya ba abin da take nema illa kuɗi. Duk abin da za ka gani ba su da aiki sai neman kuɗi.
Shine kawai aikin zalla ai gaba ɗaya mun san halin mutanen nan malam.
To ɗan uwa mun gode, saboda ƙarancin lokaci za mu ba da dama kuma waɗansu su kira.
To malam, malam, Allah ya taimaka.
Insha Allah. Abu amin, mun gode insha Allah. To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda muka faɗa ƙofa a buɗe take. Ina wahabiyawa masu da'awan ilimi, masu da'awan sun sani. Eh to yanzu ƙofa a buɗe take kamar yadda muka gaya, za ku iya kira ta WhatsApp, sannan za ku iya kira direct ta wannan lambar Zen ta gaba kenan. Za ku iya kira yanzu cikin wannan shiri da muke gabatarwa, cikin wannan shiri da muke menene gabatarwa. Lallai Malam Ahmad Habibu Jibril ya shimfiɗa ƙarya a cikin littattafan shi, wanda cikin littattafan ma naƙali ne kawai, babu wani bayani na ilimi. In ya ɗauko abu baya iya tsayawa ya yi bayani yadda zai gamsar da mutane, kawai maganganun Shehu Tijjani da abubuwa ya ɗauko ya haɗa littafin kawai. Kuma a ƙa'ida na rubuta littafi ba haka ake rubuta littafi ba. In ka ɗauko maganan mutum za ka kawo abin da malamai suka faɗa akan maganan nashi, amma kawai maganganu ne kawai yake ɗaukowa yake ta rubutawa kawai, wai shi ya wallafa littafi. Eh, kawai maganganu ne, wa min akazibihi kaza kaza, sai ya kawo sai ya wuce, ba wata irin tsayawa nukuda a ɗan yi bayani ko a ɗan yi wata magana ko abin da ya kama da haka, babu. To wannan littafin nashi, ka san abin da ake ce ma photocopy, a ɗebo abubuwa kawai a cikin littafi a zo a haɗa, to shine photocopy ne wannan. Kawai ya ɗebo ne ya haɗa, amma ba wai wani littafi ba ne wanda yake ya kai ma wai a kafa hujja da shi, saboda babu wata magana ta Shehu Tijjani da zai zo ya ce to wannan maganan kaza ne kaza ne, kawai abubuwan ya kwafo kwafowa kawai ya zo ya zuba a cikin littafin. Amma ya zo yana ɗaga kai a duniya, yana tunanin shi ya kai wani wanda ya rubuta littafi, ya zo yana wani alfahari, yana wani jiji da kai. Abin yana ba mu mamaki, abin yana ba da mamaki matuƙa matuƙa. Akwai abin mamaki a cikin wannan ainihin lamari. Saboda haka insha Allahu rabbi ba za mu bari ba, ba kuma za mu ƙyale ku ba. Lallai duk sanda kuka zo kuka yi ƙarya, duk ma kana kwaɗayin siyan wannan littafin, wala babu abin da ke cikin littafin illa shirme. Ba komai cikin littafin sai shirme, ba komai a cikin littafin sai shirme. Za ku iya kira ta WhatsApp ta wannan namba mai ta ƙarshe mai 090 ɗin nan. Sannan za ku iya kira direct ga dukkan wanda zai yake ganin zai iya yin tahaddi akan abin da na zo na karanta, cewa lallai Malam Ahmad Habib ya ce Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne. Eh, wannan magana haka take, duk wanda ya ga Shehu Tijjani ɗan aljanna ne, amma da sharaɗi ya bi abin da Shehu Tijjani ya zo na bin Allah. Wannan maganar ba daga bakin Shehu Tijjani aka fara jinta ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma ya ce duba liman ra'a marra'a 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 marra'ani. Aljanna ta tabbata ga wanda ya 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 gani. Wannan magana Shehu Tijjani ya samo ta ne daga cikin as-sunna. Dama aka ce alkitabu, za a ce kuma as-sunnatu. Idan ka duba hadisi na Ubay bin Abi Asim zaka ga wannan. Idan ka duba ainihin hadisi na Yahya bin Habib shi ma zaka gani. Sannan wannan hadisi Albani ya kawo shi a cikin littafinsa, duk da ya raunana shi a cikin Aljami', amma hadisi ne wanda waɗansu malamai sun ci hadisi ne ingantacce. Kasancewar ba dukkanin hadisan shi Albani ba malamin hadisi ba ne, ba wani hadisi da Albani zai raunana shi mu a wurin mu kalla wannan hadisin mai rauni, saboda shi Albani ba malamin hadisi ba ne, mai malamin agogo ne, mai gyaran agogo ne. Daga bayan ne kawai sai karan haye ya hau kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka yan uwa, ga lokacin sallah na karatowa. Idan ya zamanta cewa wahabiyawan sun gagara kira, to ya tabbatar da cewa abin da suka rubuta a cikin littafin su ƙarya ne kenan. Eh, ana cewa mai ɓaro ta baya sa nan ba, baya san nan ba, to ga nan ba na sa yau. Duk wanda zai kira ƙofa buɗe take, gashi nan a kira. Eh, a kira, a kira a sharaddi, a kira a sharaddi, amma sun kasa kira. Eh, ba za su iya kira ba, ba za su iya kira ba. An fahimta ko? Ba za su iya kira ba. Saboda haka ƴan uwa, lokacin sallah na karatowa, insha Allah rabbi dawo mun so mu ɗauki mutum biyu ko mutum uku Ko abin da ya kama da haka, insha Allahu rabbi, sai mun haɗu a karatunmu na gaba. Karatunmu da za mu yi na gaba, za mu yi karatu akan Salatul Fati, irin ƙarerakin da shi wannan jahili, don jahili ne wallahi, jahili ne shi mai wannan littattafan, irin ƙarerakin da ya yi wa Shehu Ahmad Tijani da kuma jahilci da ya bayyana a cikin littattafan. Za mu zo insha Allahu rabbi za mu warware zare da abawa akan Salatul Fatihi lima ugliga. Shine karatu da za mu yi Allah kai mu gobe ko jibi da izinin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. To ga wani kira mun samu, bari mu gani mu ji me yake tafe da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ya yanke. In kana kusa sai ka sake kira. An fahimta ko? Idan kana kusa sai ka sake kira insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sai ka ɗan ɗaga murya, muryar naka yayi ƙasa. Da wa muke magana?
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke magana?
Wa alaikum assalam.
Eh, muna jin ka, muka ce da wa muke magana?
Boka, barka da yau.
Kai kuma abin da ya kawo ka kenan? Ilimi ya kamata ka zo ka bayar ai. Ka gani ba abin da suka iya, wahabiyawa sai zagi. Eh, ba abin da suka iya. Kaga maimakon ya hauro ya zo ya kare abin da muka karanta daga cikin littattafan malamansu, kaga abin da ya hauro da shi zagi. Idan Allah ya kai mu gobe irin wannan lokacin, in Allah ya soya da za mu gabatar da karatu a cikin littafin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, yawwa, za mu dakata a nan. Shi ne dai wanda ya kira, wanda ya zo zai gabatar da irin karatun da malamansu suka koya musu. Duk wanda ya hau, insha Allahu rabbi, mun san inda za mu tafiyar da shi, mun san kuma inda za mu ba shi amsa daidai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. Duniya kuma na jin ka. Ka zo kare aƙidar taku ce ko ka zo zage-zage ne?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka.
Ka zo kare aƙidar addinin ku ta Ibn Taymiyyah ko ka zo zage-zage ne? To, ya hau ya fara maganganu marasu daɗi, sannan kuma ya gudu ya kasa tsayawa. To in ba za ka yi magana ba, lokacin sallah yana karatuwa, mu za mu dakata mu je mu sallah.
A malam, ba zagi za a yi ba.
To me yasa ka fara da zagin daga farko?
Malam, ba zagi zan yi ba.
A zagi kai mana.
Assalamu alaikum.
Zagi kai, abin da ka faɗa ai zagi ne. Kaga wannan shine koyarwar malaman ku. In za ka yi magana, in za ka yi magana ta ilimi, ka yi magana ta ilimi.
Salamu alaikum.
In ba magana ta ilimi za ka yi ba, za mu sauke ka. To alhamdulillah ƴan uwa, a nan za mu dakata tunda ya kira ya kasa cewa komai. Mu abin da ya haɗa mu magana ne na ilimi, ba magana ba ne na jahilci ko na cin mutunci ko na zage-zage. Kawai in za ka iya kara aƙidar ka ko abin da malamin ku ya rubuta, kawai shi ne. To saboda haka ƴan uwa, Allah ya datar da mu alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ya kai mu gobe.